Muna nan cikin sura ta biyu, ita ce Suratul Baqara. A jiya man tsaya ne ƙarshen aya ta 148, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wali kullin wujhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Yau bi idnihi ta'ala za mu tashi farkon aya ta 149, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal-haqqu min rabbik wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa min haythu kharajta, ta duk inda ka fita ya kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juyar da fuskarka zuwa ga ɓangaren masallaci mai alfarma. Wa innahu lal haqqu min rabbik, lallai wannan fuskanta zuwa ga masallacin Ka'aba gaskiya ce daga Ubangijinka. Wama Allahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah Maɗaukakin sarki baya rafkana ga barin abin da kuke aiwatarwa. Ma'ana wannan aya tana nuna mana Allah yana umartar Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa duk ta kowace fuska ya fita, ta ko ina ya fita, ma'ana ta duk inda ya fito kenan ya kama hanya, idan lokacin sallah ya yi ya tsaya ya fuskanci ɓangaren masallacin Allah mai alfarma. Kuma lallai wannan fuskantar masallacin Allah mai alfarma yayin da za a yi sallah gaskiya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah Maɗaukakin sarki baya rafkana ga barin abin da bayi suke aiwatarwa. Allah ya ci gaba da cewa wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Allah ya ce haka nan duk ta inda ka fita ka juyar da fuskarka kana mai fuskantar ɓangaren masallaci mai alfarma. Wa haythu ma kuntu, duk inda kuma kuke a duniyan nan ya ku sauran masu imani, fawallu wujuhakum shatrahu, kuma ku juyar da fuskar ku zuwa ga wannan ɓangare na masallacin Allah mai alfarma. Mai ya sanya Allah Maɗaukakin sarki ya ba da wannan umarni? Sai Allah ya ce li Allah ya kuna linnasi alaikum hujja, dan kada mutane su zamo suna da hujja a kanku, illal ladina zalamu minhum, sai fa waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu, su kuma Allah ya ce fala takhshawhum, kar ku ji tsoronsu. Wakhshawni, Allah ya ce ku ji tsorona ni kaɗai, ma'ana waɗancan kar ku ji tsoronsu, ni kaɗai za ku ji tsoro. Wali utimma ni'mati alaikum, kuma domin in cika ni'imata gare ku, wala allakum tahtaduna, haka nan dan ku samu shiriwa akan turba Allah maɗaukacin sarki. Wannan aya idan muka kalle ta, ko waɗannan ayoyi guda biyu, muna iya cewa ma ayoyi guda uku, za mu ga cewa a ciki Allah ya maimaita a fuskanci masallacin Ka'aba mai alfarma yayin da za a yi sallah. Tun daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Kaga nan mun ga fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Nan ma kuma an yi kiran mutane wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu. Sannan sai wannan aya wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram wa innahu lal haqqu min rabbik. Sannan sai aya da take biye da ita wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Zamu ga duka waɗannan ayoyin gaba ɗaya an maimaita a fuskanci masallacin Ka'aba yayin da aka zo za a yi sallah ko yayin da mutum ya fita ta kowane ɓangare a ko ina yake a duniya ya juya ya fuskanci wato alƙibla. Sai malamai suka ce to menene hikimar maimaita waɗannan abubuwan har sau uku? Wa min haisu kharajta wa haisu ma kuntum, menene hikima? Malamai sun ƙari juna sani dangane da hikimar da ta sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta maimaita wannan umarni. Wasu malamai suka ce Allah ya kawo ne kawai don ƙarfafa maganar, don a ƙarfafa cewa lallai lallai a fuskanci ɗakin Allah mai alfarma yayin sallah. Suka ce dalili saboda shi ne farkon hukunci da aka fara yankewa a addinin musulunci. To saboda shi ne farkon wani hukunci wanda aka shafe shi aka kawo wani sabo, shi sanya ya buƙaci a ƙara maimaita wa mutane a nan na ga musu domin su ɗauki wannan abin da muhimmanci. Wannan magana Abdullahi dan Abbas ya tabbatar da ita kamar yadda Imamul Hakim ya rawaito. Abdullahi dan Abbas ya ce dalili an kawo ne ko an maimaita su ne domin a ƙara ƙarfafa wannan hukuncin, saboda shi ne farkon wato shafe hukunci da aka fara samu akan wannan matsala ɗin. Masu magana ta biyu suka ce a'a, Allah maɗaukakin sarki ya maimaita waɗannan abubuwa ne bisa halaye guda uku, saboda kowane hali akwai matsayin maimaita shi. Suka ce ayar farko ta cikin qad nara taqalluba wajhika fis sama da Allah ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, sannan ya kira sauran masu imani ya ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Sai suka ce wannan fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, suka ce wannan ga mutumin da yake cikin masallacin Ka'aba, ma'ana hukuncin akan mutumin da ke cikin masallacin Ka'aba a nan lallai lallai ya fuskanci shi ɗakin Allah mai alfarma ɗin yayin da ya zo zai yi ibada. Ina fata an gane. Suka ce amma ayar da take biye da shi, wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal haqqu min rabbik, suka ce wannan kuma ga mutumin da wato yake cikin Makka amma kuma baya cikin masallaci mai alfarma, mana a cikin garin Makka yake amma kuma baya cikin masallaci mai alfarma, kenan baya kallon Ka'aba. Suka ce shi ma a nan sai ya juya ya fuskanci ina Ka'aba take. Sannan sai suka ce wannan aya ita kuma ta uku, wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu li alla yakuna lin-nasi alaykum hujja. Suka ce ita kuma tana magana ne akan sauran biranen musulunci baki ɗaya da duk garuruwan musulunci baki ɗaya a duniyan nan, duk inda ake sai a fuskanci ina Makka take. Ina fata an gane. Sai suka ce wannan shine dalilin maimaita waɗannan ayoyi, domin suna maganganu ne akan halaye guda uku. Wannan magana al-Imam Razi, Fakhruddin Razi, ya tabbatar da wato wannan magana. Sai magana ta uku wadda ta yi kama da wannan, wanda Imam Al-Qurtubi ya ce ita ce mafi inganci. Shi kuma yake cewa ta farko wadda take cikin kaddara ta kalluba wajhika fi sama da Allah ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, sai Imam Al-Qurtubi ya ce wannan tana magana ne ga mutanen da ke Makka. Sannan wadda take biye da ita kuma Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal haqqu min rabbik, sai ce yana magana ne akan sauran duniya baki ɗaya, da waɗanda suke cikin Makkan ma amma ba sa cikin Ka'aba, da sauran duniya ma baki ɗaya. Shi yana ganin wannan kuma ta kunshe su. Sannan sai wannan ta uku, wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, sai Imam al-Qurtubi ya ce wannan yana magana ne akan mutumin da ya fita zai yi tafiya. Ga matafi shi kuma in ya kama hanyar tafiya, to a duk inda yake a hanyar tafiya sai ya juya ya fuskanci Ka'aba. Ina fata an gane. Sai dai wannan banda wanda yake sallar nafila akan abun hawa a halin tafiya, domin shi kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi sallah akan taguwarsa ne min haisu tawajjahat bihi, duk inda ta fuskanta. Duk da cewa ruwaya ta nuna yakan tsaya farko ya kalli alƙibla ya kabbara, sannan kuma sai ya juya kan taguwarsa ya kama hanya ya kuma yi sallah yana ima'i duk inda ta fuskanta. Wannan ita ce magana ta uku. Sai masu magana ta huɗu suka ce a'a, waɗannan ayoyi gaba ɗaya suna da alaƙa ne da ayoyin da suke kamun su, ba wai an zo da su ne don wannan ba. Suke cewa na farko kan nara taqallubu wajhika fi sama, suka ce kamar Allah ya amsa buƙatar Annabi ne sallallahu alaihi wasallama na neman a bashi dama ya koma kallon Ka'aba madadin kallon Baitul Maqdisi. Ina fata an gane. Suka ce shi sa Allah ya amsa wannan buƙata tasa a wannan aya, shi sa ake cewa fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, sannan kuma aka kira sauran masu imani su ma su haka. Suka ce wannan shine dalili. Ta biyu kuma suka ce ita kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambato cewa canja alƙiblar gaskiya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, domin a ƙara ƙarfafa waccan magana ta farko cewa fa wannan umarni da aka bayar hujja da Yahudu za su kafa kan cewa dan me ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake saba musu amma kuma yana kallon alƙiblarsu. Shi sanya Allah yake cewa a cikin tamale Allah ya kuna linnasi alaikum hujjatun. Ina fata an gane. Suka ce wannan shine dalilin hikimar da ta sanya wato waɗannan ayoyi suka zo aka maimaita su, aka maimaita su. Al-Imam Ibn Ashur ya ƙara ƙarfafa wato kusan wannan magana ta ƙarshe ta wani ɓangare, inda shi ma yake cewa idan muka kalli waɗannan ayoyi sai ce za mu ga takarrar al'amru bi istiqbalin nabi al-Ka'aba salasa marrat. Za mu ga an maimaita umarni ga Annabi ya fuskanci ɗakin Ka'aba har sau uku, tun daga fawalli wajhaka shatar al-masjid al-haram, mai biye mata wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatar al-masjid al-haram, mai biye mata wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatar al-masjid al-haram. Kaga an umarce shi har sau uku. Sa'an nan kuma sai ya ce wata karrarar amru bi istiqbal al-muslimin al-ka'bata marratayn. Sannan kuma an umarci musulmi su kuma sauran al'umma kenan na duniya baki ɗaya su kuma su fuskanci Ka'aba sau biyu. Da waccan ta farko da Allah ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, a ciki sai ya ce da wa sauran masu imani sai ya ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Kaga wannan umarni ne ga sauran musulmi, wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Sannan guri na gaba wannan ta ƙarshe, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu li alla yakuna lin-nasi alaykum hujja. Kaga nan kuma an umarci manzon Allah a guri uku. Sannan su kuma sauran masu imani musulmai an umarce su su fuskanci ɗakin Allah mai alfarma a guri biyu. Ina fata an gane. Sai ya ce wa takarrara annahu al-haqqu thalatha marrat. Sannan kuma sai Allah ya maimaita cewa kallon fa wannan alƙiblar gaskiya ce daga Allah, sai da aka maimaita shi guri uku. Shi ma Tun daga qad nara taqalluba wajhika fis sama fawalli wajhaka falanuwalliyannaka qiblatan tardaha wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Kaga an ga annahu al-haqqu min rabbihim. Can ma kuma gaba alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la ya'lamuna annahu al-haqqu. Kaga haqqu ta zo. Sannan sai kuma ta gaba wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal-haqqu min rabbik. Ina fata an gane. Kaga shi ma an maimaita shi har sau nawa? Har sau uku. Sai ce wata karrara ta'mimul jihati thalatha marrat. Sa'an nan kuma an maimaita wato game waɗannan ɓangarori shi ma har sau uku. Sai ce to wannan yana nuna babbar manufar shine kulluhu at-tanwihi bi sha'an istiqbal al-ka'ba wa at-tahdhir min tatarruq at-tasahul fi dhalika taqriran lil haqq fi nufus al-muslimin. Sai ce babban manufar shine a nuna girman sha'anin fuskantar Ka'aba, dan kuma a tsoratar da su sauran masu imani kada su kuskura su yi sakaci wurin tabbatar wannan, kar a samu kodar don wasu sun yi surutai su kuma su janye su daina fuskanta. Wannan yana so ya nuna mana cewa wato idan shari'a ta tabbatar da abu, ba ruwanka kuma da suwaye za su yi suka akan abin, ko da za su wani su kwana suna surutai, in dai abin ya tabbata a shari'a ba ruwanka da wannan, ba kawai abin da Allah ya ce. Ina fata an gane. Shi sanya domin a yi raddi ga masu inkarin tabbatar abin, sai Allah ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita, don a nuna cewa ashe abin yana da matuƙar muhimmanci kenan. Ina fata an gane. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin hikimar da ta sanya Allah Maɗaukakin sarki ya maimaita, ya maimaita. Shi sa duk inda kaga an samu maimai na wani abu to akwai hikima, kamar yadda muka gani a nan. Sannan idan muka kalli ayar za mu ga Allah a ƙarshe, wannan ta ƙarshe ko waccan ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah Maɗaukakin sarki baya rafkana ga barin abin da kuke aikatawa. Malamai suka ce wannan yana nuna mana cewa ya halatta a danganta aiki zuwa ga ɗan adam, amma ta'malun, amma ya'malun a wata ƙira'a, kaga an danganta aiki zuwa ga su ‘yan adam kenan. Ma'ana Allah yana sane da abin da kowa yake yi, abin da bayinsa suke aiwatarwa. Wannan ya nuna za a iya dangantawa bayi aiki. Wannan ƙararrar ne gawa ga mu'tazila waɗanda suke cewa ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki bayi da iko akan aikinsa, aikinsa baya rataya da ganin damar Allah. Kawai ɗan adam yana cin gashin kansa ne, duk abin da ya aiwatar yana yi ne da ƙudurarsa, ƙudurarsa ba ta da alaƙa da ta Allah. Kaga a wannan aƙida yana nuna kenan zai iya yiwuwa wani abu ɗan adam ya aiwatar abin da kuma Allah ba shi ne ya ga dama ba. Wannan kaga ta ci karo da ayoyi da yawa, ma tasha'una illa an yasha Allah wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulmatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kaga ashe duk wani abu, wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Ashe Allah duk ya san komai na dan adam na abin da yake yi. Amma wannan aqida tana nuna kenan Allah bai san waɗannan abubuwan ba, bai da alaka da waɗancan ayyuka. Sai aqida ta biyu, aqida jabariya. Wannan aya ta rushe waccan aqida da su kuma suke ganin shi ɗan adam kawai tamkar ka saki takarda ne a cikin wato guguwa ko iska. Aka ga sai yadda guguwa ta yi da wannan takardar. To ma'ana wai duk aikin da ɗan adam ya aiwatar bai san yana aiwatarwa ba, Allah ne ke tilasta shi. Wannan ita ma muguwar aƙida ce, domin wanda ya je ya aikata taɓargaza ya yi masha a yi alfasha, kenan Allah ne ya sanya shi ba shi ya yi ba. Ina fata an gane.
Amma wannan aya ta tabbatar da aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a da suke cewa shi ɗan adam yakan yi aiki ne bi ikhtiyarihi, bisa zaɓinsa. Allah ya bashi mai irada, nufi, yakan zaɓi ya aiki. Kuma za ga wannan ɗan adam zai iya cewa za ni masallaci, bari in je masallaci. Wani kuma zai ce bari ya je gidan rawa, ko ba haka ba ne? Kuma bisa iradarsa an bashi dama ya yi wannan. Ina fata an gane. Sai dai yana da dama ya wannan, sai dai abin da zai aiwatar ɗin yana rataya ne kuma da abin da Allah ya ga dama. Sai Allah ya ga dama sannan abin ya tabbata. Me yasa? Saboda babu wani abu da ya isa ya tabbata a mulkin nan cikin sammai da ƙasai baki ɗaya a cikin mulkin Allah sai abin da Allah ya ga dama. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ma'ana komai kenan da ka gani sai Allah ya ga dama, da mashi'arsa ce abin ke tabbata. Sawa'un mashi'a ce kauniya ko kuma mashi'a ce shar'iyya, ma'ana kauniya ce ko kuma wato shar'iyya. Amma dai babu wani abu da zai faru ba tare da sanin Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba tare da ikon Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba tare da tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi sa a nan ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah madaukakin sarki ba mai rafkana ba ne ga abin da wato kuke aikatawa. Kenan Allah ya san duk abin da kuke aiwatarwa. Akan haka Allah subhanahu wa ta'ala zai yi sakayya ga dukkanin wanda wato ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wata gaba da za mu duba a nan, Allah ya ce lai Allah ya kuna linnasi alaikum hujja, dan kada mutane su zamo suna da hujja akan ku. Mutane a nan zai iya ɗaukan Yahudawa, zai iya ɗaukan kafiran Qurayshawa. Ma'ana Allah ya yi umarni a juya ne a kalli wannan alƙibla ta Ka'aba dan kada mutane su samu hujja a kanku. Wasu malamai suka ce ana nufin mutane a nan Yahudawa. To wace hujja Yahudawa suke da ita? Imamu Tabari ya ce hujjar shi ne innahum kanu yaqulun, sun kasance suna cewa ma dara Muhammadun wa ashabuhu aina qiblatahu. Sun kasance suna cewa wai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba su ma san ina ce alƙiblar su ba. Kenan kawai diri-diri suke yi, ba su san ina ne alƙiblar su ba. Hatta hadainahum nahnu, suke cewa ai har sai da mu muka shiryar da su ina alƙiblar take. Wa qauluhum, da kuma faɗin su da suke cewa yukhalifuna Muhammadun fi dinina wa yattabi'u qiblatana. Suka ce Annabi Muhammad yana saba mana wurin addinin mu, amma kuma gashi yana bin alƙiblar mu. Waɗannan su ne hujjojin da suka kasance suna kafawa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi sai Allah ya ce da sahabbai da annabi, Allah ya ce ku juya ku fuskanci ɗakin Allah. Ya yi umarni ga sauran musulmin duniya gaba gaba ɗaya su fuskanci ɗakin Allah, dan ma kada Yahuda wannan su ƙara samun wata hujja a kansu. Yanzu ana kallon Ka'aba, na ɗaya ba alƙiblar su bace, alƙibla ce ta uban annaba Annabi Ibrahimu alaihi salam. Sa'an nan kaga ba su da hujjar cewa bai san ma alƙibla ba sai da suka nuna masa. Sa'an nan kuma ya juya ya fuskanci alƙibla ɗin, nan ma ya rushe waccan magana da suke cewa gashi yana fuskanta alƙiblan mu amma kuma yana saba ma addinin mu. To yanzu ya saba ma alƙiblar tasu, ya kuma saba ma addinin nasu, saboda dama baya kan wancan addinin nasu. To sai Allah ya ce illal ladina zalamu minhum, sai fa waɗanda suka yi zalunci cikin su sauran waɗancan mutane, shine malamai suka ce su ne mushrikan Qurayshawa. To shin zai yi mushriki ya zama yana da hujja akan masu imani? Malamai suka ce a'a, abinda ake nufi a nan hujja ce yadda na aiko manzo cikinku. Ma'ana juya alƙibla zuwa Ka'aba ni'ima ce, haka nan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗauke da shari'a da Alƙur'ani da sunna ni'ima ce. Ina fata an gane. Shi sanya ma wasu ke cewa ni'imar da Allah maɗaukakin sarki yayi akan bayi ta hanyar juyar da su zuwa ga kallon Ka'aba ni'ima ce babba. To haka kuma Ni'imar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shari'ar musuluncin ma gaba ɗaya, ita ma ni'ima ce babba. Shi yasa kenan wannan aya tana da daga cikin cikon ni'imomi na huɗu, bayan Allah ya ambato ni'imomi guda uku a baya. Dan ya ce li Allah ya kuna linnasi alaikum hujja, dan kada mutane su samu hujja a kanku, illa alladhina zalamu minhum. Kaga dan kada mutane su samu hujja a kanku ni'ima ce. Sannan wali utimma ni'mati alaikum, dan in cika ni'ima ta gare ku, ita ma wannan wata ni'ima ce, wata daraja ce. Wala allakum tahtaduna, dan ku shiryu akan tafarkin Allah, ita ma wata ni'ima ce. Sa'annan arsalna fikum rasulan minkum, ita ma wata ni'ima ce. Ina fata an gane. Sai shi sa suka ce tana da alaka da wato waccan aya ta baya. Ma'ana duka waɗannan suna cikin ni'imomi da Allah maɗaukakin sarki ya aiko mana ko ya saukar da wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin tabbatar da su, ya saukar masa da Alkur'ani. Shi yasa yake cewa wannan domin in cika ni'ima ta gare ku cikawa kamar yadda na aiko wato manzo cikin ku. Shi wannan manzo minkum kuma ɗan cikin ku ne, yatlu alaikum ayatina, yana karantar da ku ayoyinmu, wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake ku daga shirka da sauran abubuwa da musulunci ya haramta, wa yu'allimukumul kitaba, kuma yana ilmantar da ku littafin Allah, wal hikma, da kuma hikima, ita ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin ma'anar hikima shine bayanin abin da Alƙur'ani ya ƙunsa da bayanin abin da musulunci yake tattare da shi. Wannan kuma shine abin da sunna ta zo da shi. Wa anzalna ilayka dhikr litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma ya sanar da ku abin da ma ba ku kasance a da kun sani ba. Shine zai ba ku labaru na annabawa, wanda za mu ga Qur'ani yana cike da labarurruka na annabawa. Manzala ya ba da labarurruka kuma na annabawa da kissoshi na bayan Allah, na mutanen da suka gabata, mutanen kirki da ma akasin haka. Za mu ga dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ilmantar da al'umma a wannan ɓangare abin da ba su sani ba. Ina fata an gane. Wannan aya za mu ga aikin manzo sallallahu alaihi wasallama zai yi abubuwa ne guda biyu zuwa uku a wannan aya. Na ɗaya, yatlu alaikum ayatina, yana ilmantar da mutane ayoyin Allah, ma'ana yana karantar da su tilawa, domin yatlu mina tilawa. Wannan ya nuna mana cewa za ka koyi Alkur'ani ne ta hanyar tilawa, kamar yadda muka yi bayani a baya. Shine ka zauna a karantar da kai, a laƙana maka. Ɗaya daga cikin ayyukan da manzo yake yi sallallahu alaihi wasallama, karantar da sahabbai tilawar yadda za su yi ƙur'ani, za su karanta ƙur'ani. Wannan ya nuna mana wajibi ne kenan ka koyi ƙur'ani ta hanyar ka je a karanta maka. Kuskure ne kamar yadda na sha faɗa, ka ɗauki kawai kwafin ƙur'ani mushafi saboda kawai ka iya karanta baƙaƙen larabci ka ce za ka karanta, ko kuma wani translation da ake yanzu na baƙin ne na larabci ake fassara shi da rubutu na nasara, mana rubutu na boko. In aka rubuta zalikal kitabu la raiba fihi, sai kuma a zo a rubuta maka zalikal kitabu la raiba fihi da alphabetically ABC zuwa Z. Ina fata an gane. To kuskuren a nan shine in ka ce wai kai ba za ka je ka zauna a koya ma ba, wannan kawai za ka karanta, za ka ga mutum yana ta katobara. Na ɗaya, wanda zai koya ma akwai me? Akwai makarijul huruf, akwai sifatul huruf, wanda shi kuma wannan fassarar da aka yi ba ta ɗauke da waɗannan abubuwan. Domin zalikal kitabu la raiba fihi, za wanda yake fitowa daga mai taraful lisan ma'a atrafi sanayil uliya, na fata an gane. To shi wannan da yake fitowa daga taraful lisani ma'a atrafi sanayil uliya, za ba mu da za a larabci sai dai za. Ina fata an gane. A boko, rubutun boko, ABCD za muke da ita. Ina fata an gane. Saboda haka kawai kai zaka karanta ne zalikal kitab.
Sannan me wannan harafin ya kunsa na sifat? Babu. Ina fata an gane. Sannan bayan wannan zaka zo ka karanta kuma wani abun ba daidai ba. Aina ma takunu, yanzu muka wuce aya a jiya, aina ma takunu ya ati bikumullah. In ba isa ba sai ka rubuta maka ya ati, sai ka karanta ya ati bikumullah, ka ƙara ya, bayan kuma ya ati bikumullah ne. Sannan su arraumu, al-ishmamu da sauran abubuwa da suke ƙara mashi kansa karatun ya zama kamar yadda Allah ya saukar, to za a samu matsala. Sannan ba lalle ne ka san su idgami, iqlabi da sauransu ba. Ina fata an gane. Kaga a nan kawai zaka karatun ne da ka, saboda kawai karantowa kake yi. Saboda haka wannan bin irin wannan mukabara ce, zuwa zaka ka zauna gaban malami a karantar da kai. Me yasa? Saboda haka abin ya taho silsila. Ina fata an gane. Jibrilu da ya zo sai ya karantar da manzon Allah. Har ma manzo sallallahu alaihi wasallam ana koya masa wahala yake sha, yana saurin maimaita, sai aka ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Daga nan in Jibrilu ya zo, kamar da Ibnu Abbas ya ce, sai sun koyar da kai, yana karantawa Jibrilu, manzala yana ji. Daga Jibrilu ya kammala sai manzala ya karanta kamar yadda Jibrilu ya karantar da shi. Kaga ashe malamin Jibril manzala wurin Qur'ani Jibrilu, tare da cewa balarabe ne shi ciki da bai, amma sai da aka koya masa, sai da ya karɓa ya laƙana masa, har ya ce ya ƙara min akan wani harafi, ya ƙara min har sai da ya ƙara min akan harufa guda 7. To za mu ga su masu habbai haka ne. Akwai wanda ya koyi fiye da sura 70 daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar wata rana ya ji Hakim ibn Hisham ibn Hakim yana karanta suratul Furqan, yace da na kasa kunne sai na ji ba yadda annabi ya koya mun ba, ni kuma takamata manzala ne koya mun. Kaga shi gurin manzala suke zuwa koya musu. Yace ne nufin in fusgo shi yana sallah, amma dai sai na yi haƙuri ya idar, yana idarwa sai na ci kurkuɗo shi, na ce kai ya kake wannan karatun? Sai ya ce manzala ne koya musu. Umar ya ce kuskure kake yi, dan ni manzala ne ya koya min, amma ba haka ba ne. Yace sai na janyo shi gurin manzala, na ce ya manzala, wannan yana karanta Qur'ani ba yadda ka koya min ba. Sai manzala ya ce sake shi. Sai na sake shi, sai ce karanta kai Hisham, kai Hakim. Yana karanta sai manzala ya ce haka aka saukar. Sai ce kai ma Umar karanta. Umar yana karanta sai manzala ya ce haka aka saukar. Sai ce inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahrufin, wannan Qur'ani an saukar da shi kan harufa 7, faqra'u ma tayassara minhu. Kaga ashe manzala ya koyar da shi wancan da wani harafin, an koyar da Umar da wani harafin. Kaga ashe kenan ba zai yiwu kawai ka je kawai ka ɗauki baƙaƙe na boko ka ce za ka koyi ƙur'ani ba, wannan ganganci ne. Ka toɓara za ka yi ko ɓarna. Shi sanya sai ka ji wani in yana karatun ƙur'anin kamar ka gudu. Allah ya kiyaye. Ba wannan raunak da daɗi na alƙur'ani duk ba za ka ji ba. Kaga nan aiki ɗaya da manzo yake yi kenan, yatlu alaikum ayatina, sannan yuzakkikum. Aiki na biyu da manzo yake shine tsarkake halayyar mutane. Manzala ya zo ya gyara halayen jama'a. Shi sanya duk wani abu da ya shafi maguzanci manzala sai ya hana. Da Bilalu Abu Zarrin ya aibata shi da mahaifiyarsa, mai manzala ya ce innaka muru'un fika jahiliya, akwai sauran maguzanci tare da kai. Da wani ya ce ya lal muhajirin, sai wani ya ce, da wani ya ce ya lal ansar, sai wani ya ce ya lal muhajirin, mai manzala ce da uha, ku bar wannan maganar, maguzanci ne, kira zuwa ga kabilanci. Duk kaga ya zo kenan ya tsarkake bayan Allah, ya raba su daga mugayen ɗabi'u, ya koya musu kyawawan halaye. Ina fata an gane. Da wani ya zo ya ce wallahi wannan rabon da annabi ya ba Allah aka nufa ba. Ibn Mas'ud ya taso ya zo ya ce wallahi sai na ga annabi ya zo ya ce ya manzala kaji kaji abin da wani ya faɗa. Da ransa ya ɓace kuma sai ya murmushi, sai ya ce Allah ya ji kan ɗan uwana Annabi Musa, an cutar da shi da abin da ya fi haka ma ya haƙuri, ƙyale shi. Me yake koya mana a nan? Ka zama mai haƙuri, ai maka ba daidai ba ka danne, kaga ka samu tazkiyatun nafsi kenan. Don ba kawai kai ibada kuma in aka taba ka kuma ka ɗauko barandami ba, wannan ba musulunci ba ne. Ina fata an gane. Ma'ana ka yi ibada sannan a taba ka kuma ka ƙyale mutum.
Ina fata an gane, ka ce na ƙyale ka dan musulunci, je ka. Kaga ashe kenan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke gyara wa mutane halaye su taskiya shine azumin watan Ramadan. Shi yasa manzo Allah ya ce in wani qatalahu aw shatamahu falyaqul inni sa'im. Inda wani zai zo ya yaƙe ka koya ya zage ka, ka ce azumi nake yi. In ya zo ya ce in ka isa, ya zungure ma hanci, kuma shine abin da matasa suke ba, in ka isa, in kaza kaza, suka ce ban isa ba, Allah ya baka haƙuri, azumi nake yi. Ka ji tsoro? Eh, na ji tsoro, yi haƙuri, azumi nake yi. Wannan kaga hanya ta biyu. Abu na uku, yu'allimuhumul kitab, ya ilmantar da su littafin Allah. Kaga ashe Qur'ani kenan fuska biyu ake koyan sa, akwai waccan tilawa, akwai ilimin da Qur'ani yake tattare da shi. Za mu ga shi ma wannan yana cikin ayyukan annabi. Da sahabbai suka ce wannan aya ya manzala mu ya take ne, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waye cikin bai zalunci kansa ba? Sai manzo Allah ya ce ba ku ji abin da Luqman yake ga ɗansa ba? Kaga ya fassara musu, shine mai tafsirin Qur'an bil Qur'an. Ba ku ji me Luqman ya ce da ɗansa ba, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kaga an fassara musu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ai wa lam yalbisu imanahum bi shirkin. Ina fata an gane. Kaga nan ma wani ɓangare ne da ake so ka koyi wato alqur'ani. Sannan sai aiki na gaba na huɗu, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Shine malam Tabari yake cewa kamar labarurruka na waɗanda suka gabata, kuru shine fa'ilin. Ina fata an gane. Sannan kuma wannan jimla tana da jawabi, fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Ma'ana ku yi min zikiri, ni ma zan yi muku zikiri. Sai malamai suka ce me ake nufi da zikiri a nan? Malamai suka ce ya ƙunshi zikiri na zuciya, da zikiri na harshe, da zikiri na gabbai. Duk sunansa zikiri. Zikiri na zuciya, hararo girman Allah subhanahu wa ta'ala yayin da duk za ka yi wani aikin kirki. Ka hararo girman Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi dan Allah, ya zama babu shirka cikin ayyukanka, sai ikhlasi dan Allah, to a nan ka yi me? Ka yi zikiri. Shi sa Imamu Al-Qurtubi yake cewa wa aslu dhikri at-tanabbuhu bil qalbi. Asalin zikiri shine faɗaka a cikin zuciya, lil mazkuri, ga abin da ake ambato, wa tayaqquz lahu, da kuma farkawa da faɗaka ga wannan abin. Wasu mai zikiru bil lisani zikiran li'annahu dilalatun ala dhikri al qalbi. Yace hatta zikirin harshe an ambace shi da suna zikiri ne saboda yana nuna abin da ke cikin zuciya. Domin idan zuciyar ta hararo girman Allah, to shine za a ga tana furtawa akan zahiri. Ina fata an gane. Shi san ya sai wasu malamai suke cewa abin da ake nufi uzkuruni bi ta'a azkurkum bis thawabi wal maghfira. Ku ambace ni ta hanyar biyayya, nema kuma zan ambace ku ta hanyar in yi muku gafara in ba ku lada. Kaga nan kenan abin da mai risala ke cewa ambatan Allah wurin umarninsa da haninsa. Allah ya ce ayi kaza sai ka bari, Allah ka aiwatar. Allah ya ce kar ai kaza, ka guje shi. To fa kayi zikirin Allah a zuciya, kayi dan Allah, kayi zikirin Allah. Sannan kan harshe ka dinga tasbihi. Wani bawan Allah ya ce ya manzo Allah, abubuwa sun yi mun yawa, gaya mun wani abu wanda zan riƙe. Sai ya ce la yazalu lisanaka rataban min zikrillah. Kada harshen ka ya gushe ko da yaushe yana danye da ambatan Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwwata illa billah. Yin salati ga annabi, ko da zama kai shiru ka dinga la haula wala quwwata, tasbihi, hailala da sauran zikirori. Wannan ya zama kana zikiri kan harshe, kana yi kan gabbai, kana kiyayewa a cikin zuciyarka. To idan kai wannan, Allah shi ma sai ya ambace ka. Shine manzo Allah ya ce idza zakarni fi nafsi zakartuhu fi nafsi. Yazo hadisi kursi, wa idza zakarni fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun min mala'i. Sa'an nan ga ɗimbin lada da zaka samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشكرون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabri. Allah ya ce ku nemi taimako na Allah subhanahu wa ta'ala wurin biya makawunan ku bukatu, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri, wassalati da kuma sallah. Inna Allah ma'as sabirin, lallai Allah maɗaukakin sarki yana tare da masu haƙuri. Ma'ana wannan aya tana nuna mana in dai mutum yana so ya samu cimma burinsa cikin al'amura, to ya zama mai haƙuri, ya zama mai sallah. Menene kuma haƙuri? Shine tsare kai, ka danne zuciyarka akan wani abu da dukkanin ɓangarorin haƙuri guda uku: danna rai akan bin Allah, danne ranka akan guje masaɓa ma Allah, danne zuciyarka da haƙuri akan jarrabawa da Allah zai maka. Wannan aya makamanciyarta ta gabata a baya. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne abubuwan da suke taimakawa mutum ya cimma burinsa: riƙe sallah, haƙuri da juriya akan al'amura. To za ka kai ga cimma buri idan ka riƙe waɗannan. Allah ya samu dace. Inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Kuma an ce Allah yana tare da masu haƙuri, yana tare da su da taimakonsa, yana tare da su da gudunmawarsa, yana tare da su da ba su tallafi da kariya, saboda sun yi haƙuri don Allah, sun yi haƙuri wurin bin Allah, sun yi haƙuri akan jarrabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Sai Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kar ku kuskura ku dinga faɗin waɗanda aka kashe wurin ɗaga addinin Allah, ku dinga cewa matattu ne su. A'a, bal ai ku bar wannan magana, ahya'un, su rayayyu ne su a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku san rayayyu ɗin ba ne, shi sanya kuke ganin kamar mutuwa suka yi. Wannan aya ta daidai da faɗin Allah da yake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Rayayyu ne su a gurin Ubangiji, Allah na azurta su. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna ma masu farin ciki da jin daɗi da murna da irin falalar da Allah maɗaukakin sarki ya ba su. Na'am.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Ula'ika.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, wallahi za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro, wal ju'i da yunwa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi, da tawaya ta dukiya da ma tawaya ta rayuka, wasamarati da ma tawaya ta wato kayan abinci, kayan itatuwa. Amma duka waɗannan wa bashiri sabirina, Allah ce ka yi bishara ga waɗanda suka yi haƙuri akan duka irin wannan jarrabawa. Su wane ne waɗannan masu haƙuri ɗin? Sai Allah ya ce su ne alladhina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan musiba ta afka musu, qalu, sai ka ji suna cewa inna lillahi, daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki za mu koma. Wannan aya tana nuna mana Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari a wannan aya sai ya jarrabu bayansa da wasu musibu guda biyar. Na ɗaya, alkhawfu, tsoro. Tsoron nan zai iya zama tsoro ne wanda yake am. Malamai suka ce farko wala nabluwannakum bi shay'in, wallahi sai mun jarrabe ku da wani abu, kaga na kira ce.
Wai suka ce na kira a nan ta zo ne littaklil, ta nuna ƙanƙantar abin. Ma'ana kenan wallahi sai mun jarrabe ku da ɗan wani abu na tsoro. Ko kuma suka ce na kirar ta zo ne don ta littaksir, ta yawaita abin. Wallahi sai mun jarrabe ku da wani abu na tsoro mai yawan gaske. Alkhawfu ɗin nan malamai suka ce khawf ne am, zai iya ɗaukan khawfun am da khawfun khas. Alkhawful am shine Allah ya jarraba al'umma gaba ɗaya da tsoro, ta zama kowa a cikin firgici yake, kowa da kowa. Allah ya kawo wata jarrabawa ko rashin zaman lafiya ko rashin kwanciyar hankali, Allah ya kiyaye, sai ga kowa a tsorace yake. Ai ba za a manta da abin da ya faru 'yan shekarun baya kaɗan ba. Kaga kowa mai a masallaci a tsorace kake, a guri kaza a tsorace kake, baka da tabbas. In mutum ya shigo masallaci da ɗan wani ƙunshi ya fita zai alola, sai ga gaba ɗaya ana gudu. Ko ba haka ba ne? Kaga wannan khawfun ne am, kowa ya shiga cikin rudu da mai da firgici. Ko ya zama kuma khawf ɗin keɓantacce ne kai ta shafa. Allah ya jarabe ka da wani ban tsoro kai a karan kanka ka kasa zama lafiya. Da wannan jarabawa ce ta Allah. Ina fata an gane. Wal ju'i, haka nan yunwa. Ko dai Allah ya hana ka abin da zaka siya, sai ya zama kana jin raɗaɗin abin amma ka danne zuciyar ka bari dan Allah. Suka ce sai mataki na biyu shine mataki na yadda. Wani zai ce to ya za a yi bala'i ya same ni kuma in yadda, a ce kuma na shiga mataki na yadda. A'a, bambancin yadda da haƙuri shine shi wanda yake matakin haƙuri ya haƙura da abin da ya same shi, ya bar ma Allah, amma zuciyarsa tana ciwo, sai dai ba zai ɗauki mataki ba saboda ya bar ma Allah. To amma fa wanda ya koma mataki na arrida, shi ba ma zai ji ciwon komai ba, ya haƙura da abin kowa zai ji ciwon komai ba. To ta yaya mutum zai iya samun wannan? Malamai suka ce na ɗaya, idan ya auna wannan abin da ya asara, ya auna kuma abin da zai samu lahira, sai ga wannan abin ba komai ba ne. Shi yasa baiwa Allah da aka zo aka ce mata ‘ya'yanki sun rasu, sun yi shahada wurin yaƙi, ‘ya'yanki fa da wane da wane duk ba su dawo sun mutu. Ta ce duk ba wannan nake tambaya ba, manzan Allah ya yake? Sai suka ce za ka samu, ko kuma ka kalli ka auna abin da ka rasa da wani abu kuma na duniya. Misali, ka auna cewa na yi asarar kaza, na yi asarar kaza, musiba kaza ta same ni, amma kuma in na auna wannan da asarar imani, gwanda asarar wannan abin da imani. Shi sa za ga wasu bayan Allah in suka auna sai su ga ai imanin su bai taɓu ba, to duk wata musiba da ta zo mai sauƙi ce. Sai mataki na uku, mataki na godiya ga Allah. Musibar ma ta same ka ka ce alhamdulillah. Ina fata an gane. To waɗannan matakai guda uku matakai ne na bayan Allah. Sai mataki na ƙarshe shine mataki na fushi. A jarabe ka da musiba kai ta surutai kwanci, ina ruwanka? Ko ba haka ba ne? Sai ka ji mutum yana wasu ƙananan maganganu, sai ka kalle ka ga wai anya ma wannan yana da imani ko mai kyau? Shi Allah ba ya san da wannan, ya fi ka sanin wannan, kai yake so ya jarraba. Ina fata an gane. Saboda haka mu kiyayi fushi da jarrabawar da Allah ya mana, mu zama ɗayan waɗancan guda uku, ko dai mu yi haƙuri, ko mu koma matakin yarda da abin da Allah ya mana, ko ma mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki kan abin da wato ya jarrabe mu da shi. Wannan shine matakin da za ga bayan Allah musiba ta samu mutum sai ka ji ya ce mai alhamdulillah. Ina fata an gane. Shi yasa ake so idan kana cikin kwanciyar hankali alhamdulillah, in ma wani abu ya same ka alhamdulillahi ala kulli hal. Ina fata an gane. Ka gode ma Allah Maɗaukakin sarki a kowane hali kake. Shine wani ya ce ka gode ma Allah ko a bakin kura kake, ko ba haka ba ne? Ma'ana ta kama ka sai ka gode wa Allah, ta yi godiyarka da Allah sai Allah ya sa mi ka tsira. Sai wani ya ce a wai ba shi zai gode wa Allah ba, kura ce za ta gode wa Allah. Ina fata an gane. To amma bayan Allah su ne waɗanda in musibar ta same sai su haƙuri su ce kuma daga Allah muke, ga Allah za mu koma. Manzo Allah ya ce duk wanda musiba ta same shi ya ce Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Yayi haƙuri, sai Allah madaukakin sarki ya musanya masa abin. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Waɗanda suke da wannan sifa suna da wata gafara daga ubangijinsu da kuma wata rahama daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ula'ika humul muhtadun. Waɗannan kuma su ne bayan Allah shiryayyu. Allah ka sanya mu cikin waɗannan bayan Allah. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair. Ina ganin tambaya sai goben Allah yadda. Nan.
صلى الله على